A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku buɗe blocking na WhatsApp. Kamar misali a ce abokinka ya ma blocking ko budurwarka ta ma blocking ce kake buƙata ka buɗe. To, hanya da za ka bi ta farko shine.
Ina ma 'yan uwana maza da mata barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Sack Tech TV. So kamar dai da muka saba, a bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ganin kun buɗe blocking a cikin WhatsApp. Abin da nake nufi, kamar a ce wani lokaci kana fira da abokinka ko budurwarka, sai ya blocking ɗinka a WhatsApp, sai kake buƙata ka buɗe wannan blocking da ya yi ma. To insha Allahu, kamar dai da muka saba, a bidiyon mu ne za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ganin kun buɗe blocking na budurwarku ko abokinka ko wani naka cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Kamar dai da muka yi bayani insha Allahu, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku buɗe blocking na WhatsApp. Kamar misali a ce abokinka ya ma blocking ko budurwarka ta ma blocking ce kake buƙata ka buɗe. To, hanya da za ka bi ta farko shine, idan abokinka ne ko budurwarka ya blocking ɗinka, to sai ka amshi wayar wani daga cikin abokanka wanda kuke kusa. Misali, idan ka amshi wayar shi, sai ka shiga cikin WhatsApp. Bayan ka shiga kamar wajen WhatsApp, sai ka shiga wannan ɗage-ɗagen kamar da kuka gani, sai ku zo daidai wannan inda aka rubuta night group. Kun gane shi? Bayan ka shiga a nan, sai ka ɗauko lambar abokin naka wanda ya yi blocking ka kamar da kuke gani. Idan ka ɗauko shi, kai ma sai ka ɗauko lambar ka kamar da kuke gani, kai ma sai ka ɗauko lambar ka. Bayan ka ɗauko lambar ka kamar da kuke gani kenan, lambobi guda biyu kenan, da taka da wanda ya yi blocking ka. To, kamar da kuke gani, sai ka danna nan. Bayan ka danna kamar da kuke gani, shi kenan. Nan misali kana iya sa wani suna wanda zai jawo hankalin abokin naka misali. Kawai dai bayan ka sa nan, sai ka shiga, sai ka ɗauko hoto ka ɗora. Bayan ka ɗora hoto kamar da kuke gani, shi kenan, sai ka danna. Bayan ka danna kamar da kuke gani, kun ga yanzu ka creating group iya mutum uku rak ne a ciki. Da kai da wanda ya blocking ka, sai abokinka wanda ka karɓo shi ka haɗa group ɗin. To, sai ka shiga cikin wayar ta abokinka kamar da kuke gani, sai ka zo wajen group shi, sai ka fidda shi. Kamar da kuke gani, idan ka fidda shi kenan, group za ta kasance saura mutum biyu rak, sai kai da wancan wanda ya yi blocking ɗinka. To, idan ya kasance saura ku biyu rak da kai da shi, to kai tsaye kana tura saƙo zai shiga cikin wannan. Ita ce hanya mafi sauƙi da ake bi wajen buɗe blocking na budurwa ko aboki ba tare da matsala ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta.
Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimce shi. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya, comment. Mun gode.